Yanzu kuma za mu fara ciran harajin addini, musulmai kowane wata ya biya ₦100, Krista kuma ₦50.
Kar a manta da namu kasan.
Jira, jira, jira. Me yasa namu ya fi yawa? Amma mu sau ɗaya muke zuwa coci a mako, ku kuma da kuke zuwa masallaci sau biyar a rana fa. Da ma ₦10 za mu ringa biya, da ya fi, ko kuma ku ringa biyan 500. Kuma kai a ganin ka haka an yi adalci? Saboda kun fi yawa, kuma kuke tsotse tattalin arzikin da allocation ɗin ba tare da kawo wani gudunmawa ga tattalin arzikin ƙasa ba. A wannan nuna kyama ne da cin mutunci, ba mu da tattalin arziki da ayyukan da zai samu ringa samun irin wannan kuɗi. Ba kuna da Dangote ba? A ina kamfanonin Dangoten suke? A nan ne mana, saboda mutanen nan sun fi ilimi kuma ba su da ganda kamar. Ai gwanda Dangoten dai ba kamfanin jarirai ne da shi ba. Eh, dai ai yafi mai gadi da masu sai da suya. Ba abin da ba zai iya yi wa Najeriya ba. Apply pressure, apply pressure. Ni wa zan shigan ma? Your Excellency, muna buƙatar tambari na kamfen ɗinka. Kamar wani iri kenan? Eh to, muna buƙatar wani abu da ke nuna manufarka. Irin mai nuna abin da zan kawo wa 'yan Najeriya. Babu shakka. To, hada kayya fa. Kamar ya? Ka san aka ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Abin da zai kawo hannaye biyu tare, sannan ya gabatar da abinci kyauta, wajen zama kyauta, har ma da tsaro shi ma kyauta, musamman ga duka talakawan Najeriya. Jira ina za.